Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro kuke saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Wadda ni Abubakar Yahaya ne ke jagorantar gabatarwa tare da mai zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro a zauren nasu mai albarka. Malam, muna maka barka da shigowa cikin zauren a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da aka saba kuma kai tsaye za mu je ga malam ɗin. Muna matashiya inda kowane mako kamar wannan lokaci yake mana matashiya da shawarwari da kuma faɗakarwa kan abubuwa daban-daban. To daga bisani mu ba ku dama ku shigo ta lambobin da kuka saba kira domin tambaya a cikin zauren. Yanzu kam za mu je mu ji da malam shigo mana da ke cikin zauren.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya da ya jawo rayuwarmu ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna fatan Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka albarka cikin rayuwarmu. Abin da za mu buɗe shirin da shi jan hankali ne kan abubuwa guda uku. Wannan rayuwa tana bani tsoro, Malam Abubakar, ƙwarai da gaske dangane da abin da suke afkuwa a cikin wannan ƙasa. Kamar ma dai yanzu idan ka kula sai ka ga wato kamar babu mutane masu gaskiya a ƙasar ne ko ya ne ko. Saboda ka ga ana zargin shugabanni ba su da gaskiya. Ana zargin 'yan kasuwa su ma haka. Ana zargin malamai su ma haka. To ka ga kenan yanzu sai ka rasa ma to waye ne yake, su waye ne masu gaskiya ne ma a ƙasar. Tunda dukkan ɓangarorin nan ba ɓangaren da ba a zargin. To, wato mu dai haka za mu ƙare kenan akan wannan al'amari. Duk abin da ya zo sai a canza a yi can. Duk abin da ya shigo sai a canza a yi can. Wani shi in ya zauna bayi da aiki sai ya zargi 'yan siyasa. Wani kuma idan ya zauna bayi da aiki sai ya zargi malamai. Wani kuma idan ya zauna bayi da aiki sai ya zargi 'yan kasuwa. Wani idan ya zauna bayi da aiki sai ya zargi kawai sarakuna. To duka dai gaba ɗaya mun zamanto wasu irin al'umma wadda kamar ba masu gaskiya kenan a cikin mu. To illa ɗaiɗai wata za a yi ta samu wataƙila haka. To abin da nake faɗi shi ne ba za mu zama masu kyau ba sai mun riƙe abubuwa guda uku. Abu na farko shi ne dole wato mu gyara alaƙarmu da Ubangiji. Alaƙarmu da Ubangiji shi ne kyakkyawa. Kuma kowane ɗayan mu ya saka a zuciyarsa yana yi ma ɗan uwansa kyakkyawan zato. Kada ka zamanto mai mummunan zato. Domin wataƙila waɗanda kake zargi mai yiwuwa sun fi ka kyawu. Wata rana in Allah ya jarabce ka da shiga irin inda suka shiga, mai yiwuwa su fi ka kyawu. Ba mamaki. To ita wannan zuciya ita ce santa, ita ce kuma ake buƙatar in an ce mu gyara alaƙar mu da Allah ita ake da buƙata. Ita take kawo kyakkyawan tunani kuma take zuwa da mummunan tunani. Ita take sawwara kyawawan ayyuka sannan gaɓɓai su bi. Ita ne kuma take zuwa da munanan ayyuka sannan gaɓɓan ɗan adam su bi. Idan zuciya ta zamanto ba ta da kyau, to al'amari ya zamanto komai ba ya da kyau. Saboda malamai sun tafi bisa hadisin manzo Allah cewa ita ce santa kuma ita ce tasha wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kallo. Ya ce baya kallon gida, baya kallon mota, baya kallon kyan jiki, baya kallon sutura. Amma yana kallo ne kawai abin da ke cikin zukatansa. Saboda haka zuciya ita ne abin da ya kamata ta gyaru. Yasa Annabi ya ce idan ta yi kyawu dukkan jiki ya yi kyawu, idan kuma ta ɓaci to dukkan jiki ya ɓaci. Wannan shine abu na farko da ya kamata cewa mu kula da shi. Dole mu gyara zukatanmu, mu cire ha'inci, mu cire gillu, mu cire ƙeta da maguɗi da son duniya da dukkan wasu abubuwa da suke ɓata zuciyar ɗan adam.
Sai mun yi ƙoƙari mun ga cewa mun gyara su. Wannan ba zai samu ba sai ta hanyar ayyuka nagartattu, hanyar karatun Alƙur'ani, hanyar tuba, hanyar istighfari, hanyar salati ga Annabi, hanyar nisantar haƙƙin mutane, hanyar nisantar haƙƙoƙin mutane da dai sauransu, irin su nafilfili da yawan zikirin Allah da karatun Alƙur'ani da sauransu.
Mm.
Waɗannan su ne abu na farko da ya kamata mu gyara.
Mm.
Kuma ni da nake magana na san kaina, kai da kake sauraro na ka san kanka, kuma ka san na san irin abin da nake in ma mummuna ne in ma kyakkyawa, kai ma ka san abin da kake in ma kyakkyawa ne in ma mummuna.
Mm. Mm.
Kyakkyawan ake son ka ɗore a kansu ko ake son in ɗore a kansu, munanan kuma a bar su. Munanan nan duk abin da ya haɗa abin da Allah baya so ka bar shi ne ka kyautata alaƙarka da Allah. Sannan sai zuciyarka ta zamanto mai kyakkyawan zato zuwa ga ɗan uwanka. Abu na biyu da ya kamata mutane su yi shi ne wato abin nan tuba. Saboda yanayi da ake ciki, tuba ga Allah shi ne komawa ga Allah. Kuma dama Allah ya nuna cewa wa in yantahu yughfar lahum ma salaf.
Mm.
Idan mutane sun tuba sun bar abin da duk suke na mummuna, abin da ya wuce ɗin gafarta musu shi zai. Kamar yadda ya faɗa a kan waɗanda suke cin riba, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Idan kun tuba kun bar harka da mu'amalar dukiyar riba, to ainihin kuɗin ku dai na bar muku shi, ba zan taɓa muku shi ba, in ji Allah.
Na'am.
Ba zan zalunce ku ba saboda kun tuba in watsar da dukiya za ku fi amfani da ita, ko kuma ba za ku zalunce mu ba ta hanyar komawa mummunan aiki.
Mm. Mm.
Wannan shi ake da buƙata, wato mutane su sake tuba zuwa ga Allah, domin duk wata dabara to ta ƙure, ma'ana babu ita yanzu. Duk wata dabara kamar an iso wata gaɓa ne, hanyar guda ɗaya ce ta rage.
Mm.
A ƙarƙashin tuba ne ake mayar da haƙƙin masu haƙƙi. Kuma idan ka tuba ba za ka zauna da haƙƙoƙin mutane ba. A ƙarƙashin tuba ne ake barin zaluntar waɗanda suke da rauni ko waɗanda aka fi ƙarfin su. Kaga idan mun tuba, to zaluncin da muke yi za mu daina shi.
Mm.
Wanda kuma a cikin kasuwa ana yi, a cikin ofisoshi ana yi, a kan hanya ana yi, a gonakai ana yi, a wurare daban-daban ana yin zalunci. To amma tuba ita ne za ta iya wanke waɗancan al'amura ya zamanto cewa an daina su. To kaga kenan an samu mataki na biyu wanda zai mai da mutane kan saitin hanyar da ya kamata. To abu na uku shine addu'a. Shine yanzu aka iso muhallin da kowa in ka taɓa shi yanzu cewa yake sai addu'a. Saboda haka sai ka gyara alaƙarka da Allah, kuma sai ka tuba daga zunuban da kake aikatawa, sannan ka ce sai addu'a.
Mm.
Amma idan baka bar waɗancan abubuwa guda biyun ba, magana take kawai a tuba, amma za ka iya zaluntar mutane kuma za ka yi zunubai. Wato kai ne zina, kai ne caca, kai ne shaye-shaye, kai ne munanan abubuwa. Ha, to wannan ai ba abin da aka yi. Don haka har yanzu addu'a ka ba inda za ta je. Ko kuma ya zamanto amma kai ne cinye haram da take dukiyar mutane da zaluntar mutane. Ba za ka iya zuwa wajen Ubangiji ba da irin waɗannan ayyuka. Ƙofofin Ubangiji za su toshe zuwa gare ka.
Mm.
Sa'annan kuma tuba shi yake sa a buɗe maka hanya, Allah ya farin ciki da kai ya karɓe ka. To shi kenan ka iso gurbin da yanzu in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya amsa maka.
Na'am.
Amma ba zai yiwu mu taki mu zalunci wancan, mu cuci wancan, mu yi hasada mu wancan, mu aikata munanan ayyuka kuma ba ma tuba, ba ma komar da haƙƙoƙi ga masu su. Sannan kuma mu ɗauka cewa yanzu kawai za mu ɗaga hannu mu addu'a sai Allah ya gyara mana ƙasar. Gaskiya ba zai yi ba. Waɗannan abubuwa matakai guda uku sai an bi su sannan ake iya samun cin nasara.
Mm.
Kamar yadda na ambata, na farko gyara alaƙa da Ubangiji.
Na'am.
Na biyu shine wato abin nan, wato mayar da abin da tuba zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
A tuban nan kuma duk abin da kake jin yana maka daɗi in dai saɓo ne ka ƙyale. Duk abin da kake jin ranka tana so in dai saɓo ne kai haƙuri da shi. Duk abin da kake son ka aikata in dai saɓo ne to sai ka tuba ka koma wajen Allah. Sai ka ɗaga hannu sai ka gaya ma Allah, to wannan kuma a nan ne buƙatunka za su iya samun shiga.
Na'am.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin wani mutum cewa wato an ciyar da shi da haram, ya yi guzuri da haram, amma ya ɗaga hannu yana cewa ya Rab, ya Rab, sai ina za a amsa masa.
Sallam.
Kaga kenan haram tana iya toshe mutum daga samun amsawar addu'a.
Mm.
Zalunci yana iya sa Allah ya fushi da mutane. Ayyukan zunubai suna iya sa Allah ya fushi da al'umma, ya fushi da ƙasar, ya fushi gaba ɗayanta, Allah ya fushi da mutane. To babu abin da ya kamace mu illa gyara halayya da alaƙar mu da Ubangiji da tuban mu zuwa ga Allah, kuma sa'an nan addu'a ce ta biyo baya. Waɗannan dai abubuwa su ne abin da muke kallo za su iya taimakon mutane cikin wannan hali da muke, domin abin yana ba da tsoro ƙwarai da gaske. Dukkan mai hankali inda ya san me yake yi, to fa lamarin fa ƙara bunƙasa yake. Ina gaba a yin baya baya sai dai gaba gaba, kuma gaba gaban a cikin wahala, gaban a cikin tsada, gaban a cikin kama mutane, gaban a cikin zaluntar mutane, gaban a cikin abubuwa da duk ba a son su faru a rayuwa, gaba gaban ake. Sannan a wajen yi ma Allah da'a kuma baya baya ake. To da ka ga kenan akwai matsala. Amma musibu ne wanda Annabi ya faɗe su za su afku dole, kuma sai sun afku a irin wannan zamani. Amma dai a samu alaƙar ka tana da kyau tsakaninka da Allah, ko da musifar ta riƙa da kai, to kana nan da Allahnka kuma ka tuba ma Allahnka. To wannan shine zai zamanto mafita. Domin duk abin da ka rasa a duniya, in dai ka je ka shiga aljanna to ka same shi. Duk abin da kuma ka rasa a lahira baka da imani, to komin koshin da kake da shi a wannan duniya da gatarka, idan ka mutu ƙaryarka ta ƙare. Mutum ya shiga cikin musifar da ba ta da iyaka. Sai dai Allah Ubangiji ya mana rahama, ya ji tausayin mu, ya yafe mana. Wannan shi ne.
Allah saka da alkhairi akramakallahu da wannan matashiya da ake mana cikin shirin na wannan lokaci, kuma kamar da saba za mu je gare ku a lambar da kuka saba kira domin kira ko ba da ko in ce ku yi tambayan ko kamar yadda aka saba. Amma kafin masu kira ɗin, akwai tambayar da muke da ita wanda kusan mako 2 da suka wuce a ƙarshen shirinmu wani bawan Allah ya yi tambaya akan abin da ya shafi aure da kuma zamantakewa da Ahlul kitabi, yadda ya ƙirgo wasu abubuwa daga cikin zamantakewan aure, ya za a yi idan har mai aukuwa ta auku, wato ta mutuwa, kamar abubuwan da suka shafi haƙoƙi na tsakanin su. Ko malam zai yi wani bayani a kai kafin.
To Malam Bakar, wannan matsala matsala ce wacce take da wuyar sha'ani. Mai karatun Alƙur'ani zai ga akwai wata aya cikin suratul Nisa, ina jin ko suratul Ma'ida, tsakanin wannan gurin ya yi magana ba mun sana min allazina utul kitab, wato kamammun mata daga cikin waɗanda muka ba su littafi kafin ku, aka nuna cewa abincinsu ko yankansu ko kuma a'a aurensu halal ne. To amma sahabbai sun zo su da kansu sun samu saɓani a cikin wannan al'amari saboda wasu abubuwa da suke ta bayyanuwa. Tukunna ma ba mu sani ba cewa su karan kansu da kace ahlul kitabi yanzu suna nan ne ahlul kitabin, kuma su ne na daɗin akan aƙidar ta daɗin take koyaya. Yasa kaga akwai wani littafi da ake cewa al-mawsu'atul baziya, wato fil masail an-nisa'iyya, wato bin Baz ne yayi wannan littafi ko fatawoyinsa. Yana da mujalladi na ɗaya da na biyu da na uku, kuma kowanne ɗaya girmansa ya fi yawan shafin Alƙur'ani yawan. Amma a ciki ya daddale matsaloli guda 1,500. Matsalolin nan duka sun shafi abin da ya shafi harkar mata ne da aurace-aurace. A ciki ya yi babi, ya yi magana cewa wani babi da yake magana a ciki yake maganar cewa wai babul ankihatil fasida wal muharrama wal mukhtalif fi. Babin da yake magana akan auren raki ɓatattun aure da kuma auren rakin da suka zamanto na haram in an yi su haramun, da kuma wasu auren raki da ake kallon malamai sun yi saɓani a cikin su, wasu su ce halal, wasu su ce a'a ba halal ba. Ya fara da hukumar cewa hukumar zawajil muslima bil kafir, hukuncin mace musulma ta aure kafiri. Wannan aure ne wanda yake ba wani musulmi da zai ce za a ɗaura shi ko? Ko kuma a ce zawajin nasarani bil muslima, shi ne ba nasare ne bin addinin masihu, namiji ya auri mace musulma. Shi ma wannan ana ganin akwai matsala a kansa, domin shi ke da tasiri a kanta ba ita ke da tasiri a kansa ba.
Idan an ce wani musulmi zai auro wata banasariya, to yake dafawa a kanta aiko?
Mm.
Ba ita take dafawa ba, shi ne yake dafawa a kanta.
Mm. Mm.
To kaga waɗannan abubuwa duka ya kakkawo su. Sannan ya yi magana akan auren wato wai azzawaju mimman la yusalli, auren wanda baya sallah. Shi ma a ɓaro ne wanda yake da maganganu a kansa.
Mm.
Ko kuma azzawaju min fatatin la tusalli, ka auri yarinya wacce ba ta sallah.
Mm.
Ita ta ce sallah ba nata ba ne, akwai zama ne tsakanin ku koya. Ko kuma mutumin da yake zamantowa hukuncin ƴaƴan da idan ka aure su ga matar da ba ta sallah, ya za a yi waɗannan ƴaƴan da su? Sannan wani hukunci da wanda yake da wata aƙida ɓatacciya, shi ma ya kawo shi a ciki, aƙida ce wadda bata dace da ta addini ba, ya kawo a ciki.
Na'am.
Aƙidarsa batila ce, ko ya ce yana da Allah guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida, aƙida ce mummuna. Ko kuma mu'asharar zamantakewar aure da mutumin da baya sallah kuma baya azumi, kuma ma zagin addini yake, kuma yana cin naman alade. Wai duk ya za a yi da waɗannan mutane idan aka aure su?
Mm.
Sannan sai ya kawo nikahu nisa'ul kitabi, ita ce kenan wannan da ake cewa ahlul kitab, auren matar da take ba kitabiya ce.
Na'am. Mm.
Ya yi ta maganganu da yawa. So ba mu da lokacin da za mu daddale waɗannan matsaloli a wannan guri, amma da zan so shi ne tambayar ya koma wani karatu da muka yi na alfiqhul muyassar. Mun yi darasi na sati kusan biyu akan wannan matsala saboda mu ba wa ɗalibai sanin abin da ya kamata.
Na'am.
Nan har da tarihin mun yi wannan, saboda haka ina ganin zai iya samun ko Malam Haruna ya sama masa darussan da muka yi akan auren bakitabiya. Amma bari in faɗi wasu matsaloli kaɗan da malamai suke gani.
Na'am.
Misali, idan mutum ya auri wacce take Kirista, saɓanin da malamai suke gani za a samu shine idan tana biyayya ga addininta, yana da wuya ma su shirya da musulmi.
Mm.
Idan shi ma musulmin yana da biyayya ga addininsa, yana da wuya. Kaga dai ita ba wanda ya tsora mata dole sai ta yi hijabi a irin waɗannan da ake kallon su a yanzu, tana iya sa siket ko?
Mm.
Shi musulmi zai iya barin matarsa haka?
Ba zai yi ba.
So akwai abubuwa. Sannan idan an zo an sadu da juna, misali, musulunci ya ɗora wa duk wacce aka sadu da ita sai ta yi wanka.
Mm.
Duk da cewa na san Bible ya taɓa magana wanda ya gamu da iyalinsa ruwa ya fito masa sai ya yi wanka.
Mm.
To kaga kenan watakila akwai wannan misali a ciki.
Mm.
To wata matsala da za ta zo shine addinan guda biyu ba su yarda za su iya gadon juna ba idan mutuwa ta faru.
Na'am.
Sannan idan an mutu, ‘ya'yan nan zuwa ga wa za su koma? Domin ai abin da ake da tunani shine yanzu ko rabuwa ka kai da mace, ya kamata inda yaron bai wuce shekara 7 zai zama yana gurinta sannan kafin ya dawo gurinka. To yanzu idan an mutu, ‘ya'yan nan wajen matar za su koma, ita ba musulma ba, kuma da ‘yan uwanta za su riƙe ‘ya'yan, koya za a yi? Sannan ta iya yiwuwa yanzu idan shi wanda ya aura musulmi ne, zai iya yiwuwa ya mutu. Yanzu wannan matar misali da ya zauna da ita tsawon shekaru har ta haifa masa ‘ya'ya, za su ba ta gado? Shi ko musulunci ya ce ahlul millataini ba za su gado ba. To shi kenan yanzu ta gama zaman banza, shi kenan ta fita, ba za a ba ta ko sisin kobo ba. Wataƙila ka tada rigima kuma ka kawo rigima cikin danginka, wanda kai ne ka auro wannan matsalar taka ce ba ta wani ba ne, kai ne ka kawo su.
Mm.
So malamai suna da kallon irin waɗannan matsaloli da suke ta faruwa. Sannan wajen biyayya ga dokokin addini, wala Allah abin da Allah ya haramta maka ita bai haramta mata ba a irin addinin da take bi.
Mm.
Wala Allah kuma abin da kai ya haramta maka bai haramta mata ba, ko kuma ita abin da aka haramta mata wataƙila bai haramta mata ba.
Mm.
To irin waɗannan matsalolin duka malamai suke kallo, shi yasa a shawara suke bayarwa kada ma a fara. Domin ina gaya maka ko kwanan nan da yake wata kirista ta zo tana min tambayoyi, suna zuwa da matsalolin su wani lokaci, ɗaiɗaikun su haka suna zuwa su tambaye ni, shine gaskiyar magana, har ofis ake zuwa a Kano.
Mm. Mm. Mm.
Ta zo ta tambaye ni akan cewa tsakanin mutum musulmi da wanda ba musulmi ba akwai gado. Nace mata gaskiya ba gado, ni dai abin da na sani kenan a addinance, kuma mai zaki dai wannan shine gaskiyar magana, babu gado a tsakanin addinai guda biyu.
Na'am. Mm.
La yarsani ahlul millatain,
Mm.
annabi ne yake magana, kuma ni na yarda da wannan, kuma wataƙila duk wani musulmi shi ma ya ce ya yarda, wataƙila.
Mm. Mm. Dole ne ma.
Annabi ne ya faɗa.
Ba ba zai zama dole ba, tunda watakila ya auro wacce ba ita ba ne, watakila ya inkari zai iya yiwa.
Mm.
To wannan inkarin nasa ne, amma dai ni a guna na yarda cewa alu millataini la yarsani, ba za su iya gadon junan su ba.
Mm.
Saboda haka shine amsar da na bata, kuma hakan dai ta tafi.
Mm.
To akwai abubuwa da yawa waɗanda suke idan kana da imani da naka imani da naka addini, to zai wahala zamantakewar ka ma ya iya yiwuwa da waccan. Haka kuma ita idan tana da imani da nata addinin za ta yi practicing ɗinsa, ta yi implementing na abin da addinin ke koya mata, zai yi wahala ma ku shirya.
Mm.
Sai dai idan ɗaya ya sauka daga layi ya bi layin ta. To saboda haka sannan kuma idan soyayyar ku ta kai aka sadu da juna aka haifi 'ya'ya, ina ne makomar su? Waɗannan duka ana kallon su a matsayin rigingimu wanda daga ƙarshe da yawa daga cikin sahabbai sai suka tafi suna kallon cewa kawai mutum ya kawo musulma ƴar uwarsa ya aura shi ne kuma masa sauƙi, duk abin da zai faru dokokin su iri ɗaya ne ko ba za a samu wata matsala ba.
Mm. Mm.
Shi yasa malam ɗin yayi babun ankihatil fasida wal muharrama wal mukhtalif fihi, babin da yake magana akan aure ɓatacce akwai da kuma aure na haram da kuma auren da aka yi saɓani a cikinsa.
No. No.
Wasu malaman sun ce halal, wasu malaman sun ce ba halal ba ne. So wannan yana daga cikin abin da ake kallon sa a haka. Wasu malaman sun tafi ba halal ba ne, wasu kuma sun tafi akan halal. To kuma duk abin da aka yi ittifaqi ai aka yi saɓanin sa, to ba wani malami da zai iya sama maka wato ittifaqi a kansa. Malam Bakar, idan matsala ta kasu gida biyu, ka gane fiqhun ka abin da ya nuna maka gashi, ni ko fiqhun abin da ya nuna min gashi, ko kuma fiqhun dan Abbas ga abin da ya nuna masa, fiqhun kuma Abubakar ga abin da ya nuna masa, fiqhun wannan ga abin da ya nuna masa, fiqhun wannan kuma ga abin da ya nuna masa. Wannan matsalar da zaka dawo ka ce mutane su ittifaqi a kanta, su ɗauki abu ɗaya, kaga zai wahala. Saboda haka sai dai duk wanda ya yi kuma sai ya jira waɗancan saɓanin da muka ambata, wanda zai zo ya samu danginsa ko iyayensa da ya bari, ko ƙannensa ko yayunsa ko baffanansa ko iyayensa, don dole ne za a samu waɗannan rikita-rikitan. Za ta zo ta ce tana son gado don mijinta ne, za ka ce kuma ba za a ba ta gado ba.
Mm. Mm.
Sannan 'ya'yan da ta haifa wataƙila ita take da rinjaye a kansu. Ka gane? To akwai matsaloli da yawa a ciki. Shi yasa wasu malaman suka zaɓar ma kansu kawai su ba za su yi ba, kuma in fatawarsu ne ba za a yi ba.
Mm.
Waɗanda kuma suke ganin za su iya warware matsalar shi ne. Amma dai zan so ya koma zuwa ga karatun da muka yi na wancan lokaci. Mun yi magana akan babin aure ne shi ma.
Mhm. Ya da cikakken bayani.
Sai muka zo waɗannan don satin mu biyu muna karatu a kai.
Na'am.
Saboda haka ya nemi waɗannan abubuwa ɗin ya ji dalilan kowane ɓangare. Domin a wancan mun zo da hadisai, mun zo da abubuwa da bayanan malamai da ɓangarorin duka.
Mm.
Wannan shi ne.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Kafin mu ɗauki kiran har yanzu, bari mu ɗauki ɗaya daga cikin tambayoyin da muke da su guda biyu a ƙasa, wadda wannan na buƙatar sanin ce take cewa malam akwai wata addu'a da take so malam ya mata ƙarin bayani da kuma gaya mata wani irin addu'a ne wadda ta ɗan ba da kissan wadda ya gamu da mugu a cikin jeji yake masa zai kashe shi, sai yake ya ba shi dama don Allah ya sallah raka'a biyu, nafila raka'a biyu kafin ya kashe shi. To bayan ya idar da sallah raka'a biyun kuma sai ya faɗi, ya juya ya ga shi wancan ɗin ya faɗi ya mutu. Dan kawon dai kissan ɗan sama sama haka, kusan ko malam ya gane kissar ba.
Na gane abin da ake nufi, ba wai wannan tawassuli ne.
Wata addu'a ce ta. Na'am.
Mutane su fahimci bambancin tawassuli da ayyukanka nagartattu da imaninka da kake da shi da Allah da alaƙarka da kake da kyau da Allah kamar yadda na ambata wajen buɗe shirin, da kuma abin da wato ake kiransa addu'a.
Na'am. Na'am.
Ai kaga shi mutumin ɓarawon ne ya zo zai tafi. Mun yi wannan a cikin shirin wani shiri da muke na kusan addinin a cikin littafin At-Tafrij, ko kuma littafin da yake magana fita daga damuwa.
Mm.
Yawwa. Abin da ake magana shine ya fita ne, shi malam ya kawo wannan a matsayin babu tawassuli da kyawun ayyukan da muke da.
Na'am.
Bari kafin in zo wannan, bari in gaya maka Ashabul Kahfi sun shiga sun fita ne a daji, sai hadiri ya taso, suka ga ba makawa wannan hadirin zai musu abin da ba za su ji daɗi ba. Sai suka nemi kogo na dutse suka shiga.
saboda ruwan sama. Suna shiga kuma sai dutsen ya jawo sai ya rufe bakin ƙofar. Ba addu'a suka tsaya suke yi ba a lokacin.
Na'am.
Cewa suka yi kowaye ya tuno wani aikin alheri da ya yi, da irin tsarkin aikin da ya yi, ya yi tawassuli da wannan aikin ya gaya ma Allah ya fitar da su daga cikin wannan hali. Ba lafazin addu'a ba ne,
Imani ne.
yawwa ikhlasi ne da tawassuli da irin abin da kake ji daga wajen Ubangijinka.
Mm. Mm.
Ɗayan daga cikinsu sai ya ce yana da iyaye kuma yana musu biyayya, har ma ya kai wata rana yana kawo musu abinci, ya zo ya samu sun yi bacci saboda bai samu abincin da wuri ba, ya tsaya a kansu yana jira, ya hana kansa ya ci abincin, ya hana iyalansa ma su ci abincin akan sai iyayensu sun tashi. Ba su tashi ba har sai da gari ya waye, yana kwankwaɗin yunwa. Biyayya ce ga iyaye wanda Allah yake yayi. Saboda haka ya ce idan na yi wannan dan Allah, Allah ka buɗe mana ƙofar nan mu fita. Kaga ai ba lafazin wani addu'a ba ne ko?
Mm. Mm.
To haka ɗayan shi kuma amana ce ya tsare. Ya tsare amana ta dukiyar wani mutum shekara da shekaru, mutumin ya dawo ya samu dabbobi sun yi aka ce da kuɗin aikin da yi ne aka sai dabbobin suka hayayyafa suka zama to haka, ga su yanzu garke guda. Ɗauki kayanka ne ba nawa ba ne. Yace idan na yi wannan dan Allah buɗe mana ƙofar mu ya Allah. Tawassuli ne. Shi kuma ɗayan mace ce take neman buƙata a gurinsa, ya ce ba zai bata ba sai ya sadu da ita. Ita kuma afifa ce, kamammiyar mata ne, ta rasa duniya, ta rasa abin da yake mata daɗi, ta buga can ta buga can saboda yunwa. Sai ta dawo ta miƙa kanta saboda su ci abinci. Shi ne ya gama shiri zai yi amfani da ita, sai ta ce masa kada ka saka zoben da ba naka ba, ka ji tsoron Allah. Da sha'awarsa da komai ya haƙura ya matsale sha'awarsa ya tashi. Shi ne yake cewa Allah in dan tsoronka muka ka buɗe mana ƙofar nan, sai ya buɗe musu ƙofar. To yanzu wani yana zaune yana ciwa-ciwa, zai ji wancan abin da muka faɗa, shikenan kawai watakila idan da abin da suka faɗa Allahumma farrij anna, Allah buɗe mana mu fita. To watakila yanzu wani sai ya je ba ya kamata ya je karanta Allahumma farrij anna, shikenan zai fita, ba zai fita ba. Saboda tawassuli suke da aikin da suka yi. Shi ma wannan bawan Allah kuɗinsa ne, halaliyarsa ne, ba haramun yake nema ba, akan hanyarsa ta neman halal ɗinsa ne. Neman halal aiki ne wanda Allah yake so. Saboda haka ya fita neman halal da kuɗinsa, kasuwanci zai tafi. Sai ga ɗan fashi a daji. Ya ce masa ba ni kuɗin da kake kuɗi. Ya ce masa a'a. Ya ce masa kai ransa yake so. Ya ce idan kuɗi kake so ga kuɗin zan baka, ka ƙyale ni da rai na. Ya ce a'a, ni ranka kawai nake so. To tunda yanzu an zo makwara sai ya ce masa to za ka mun jinkiri ka yi haƙuri in yi sallah raka'a guda biyu. Kaga tawassulin ya shigo kenan da kyakkyawan aiki.
Mm. Mm.
Saboda haka sai ya ce masa eh, ya sallaci duk abin da yake jin zai sallata. To shi ne yayi alwala ya sallah raka'a guda biyu. A sujjadarsa ta ƙarshe ne
Na'am.
yake cewa ya sami al-aswat, ya mai jin saututtuka, ya wanda yake tilastawa mai ƙarfi. Sautinsa na farko ya sami al-aswat sai da ya kai ƙofar saman bakwai ɗin nan. Sautin wani mala'ika ya ji, da ya ji sautin shi kuma sai ya roƙi Allah, mala'ikan ya ce ya Allah ka ba ni dama in taimaki bawanka don na ji sautinsa na buƙata. Ka ji abin da ya faru. Shi ne kafin ya ɗaga sai ya hangi mutumin yana zuwa da takobi, da ya zo ya soke wannan ɓarawon ya mutu. Shi ne shi kuma wannan bawan Allah yake tambaya, tawassuli ne malam, ba lafazin addu'ar ba ne. Wani ne a ina a sunan da Allah ya fi son a kira shi da shi su ne ya hayyu ya qayyum.
Ita wannan har take cewa suna da Ubangiji ya fi soyuwa a kira shi da shi.
Duk cikin sunayen Allah waɗannan su ne wanda annabi ya ce idza du'ita bihi, idan aka kiraye ka da su ajabta, kana amsawa ya Allah. Sune ya hayyu ya qayyum, waɗannan su ne sunaye. Amma ina gaya maka duk wanda zai faɗi ya hayyu ya qayyum zuciyarsa babu ikhlasi ba zai cimma nasara ba.
Mm.
Shi ne sirrin.
Abin da yawa shi ne sirrin, ai sai sa annabi ya ce ba abin da nake jiya muku tsoro, wato da'aful yaqin, ba ku da yaqini, in na faɗa ba ku da yaqini.
Na'am.
Shi wannan yana da yaqini, ya san cewa in yi raka'a guda biyu ya tawassuli da ayyukansa Allah zai karɓe shi.
Mm.
To wannan shine, saboda haka ka daina ma tunanin duk wani lafazin addu'a da zaka sani ko na alqur'ani ne, idan baka da ikhlasi ba zai je ko ina ba.
Na'am.
Domin Allah annabi ne ya faɗa ya ce la yaqbalu du'a min qalbin lahi, baya karɓa daga zuciyar da bata san girman Allah ba, ta da ikhlasi.
Mm.
Bai karɓa ko kai amfani da abin da waɗancan a wancan lokacin ma mun yi wannan magana, a shirin ma sai da na faɗi wannan.
Mm. Mm.
Nace ba magana ba ce wai ta yanzu zaka ji lafazin wani addu'a ka rinka cewa wai shi zaka yi. Ai wannan da ya faɗi ya sami al-aswat ɗin nan. Ka fa sani ba wai hadisin annabi ne ya zo masa da shi ya karanta ba. Ikhlasinsa ne da tawassulinsa ya sa. Ai yawwa, ai abin da ya sa mutane yanzu suke da abin nan shine ba su da yaƙini da Ubangiji, shi ya sa addu'ar ba ta karɓuwa.
Ya yi wa Allah. Mm.
Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka abin da ake nema shine ka samu ikhlasi da yaƙini a wajen Ubangiji, ka yi tawassuli da waɗannan kyawawan ayyukan naka, to sai Allah ya karɓe ka.
Mm. Mm.
Baka gama cewa annabi ya ce wanda ya shagaltu kawai yana mun salati da ikhlasi,
Mm.
Allah duk zai biya masa bukatunsa ba, ko bai roƙa ba. Akwai waɗanda idan sun shagaltu kawai da karatun Alƙur'ani da wasu abubuwa suka manta da yi kansu addu'a, zan musu addu'a. So wannan shine baka roƙan ba ma za a yi maka.
Mm.
So abin da ya kamata mutane shine abin da na fara faɗi da mutane su gyara alaƙar su da Allah.
Mm.
Wallahi billahi zaka kwana kana yi in dai baka da ikhlasi tsakaninka da Allah, wannan aikin ba zai je ko ina ba. Wannan shine gaskiyar magana.
To Allah ya saka da alkhairi ya karama kallah da wannan bayani. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Barka dai, wace magana daga ina?
Kana magana da Alhaji Idris daga cikin wadan Fantami.
Na'am.
Abubakar Yahaya da kai da Malam Adamu da Koro, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya wadu rayuwa albarka.
Amin, muna godiya malam, Allah ya muku kai ma.
A tambaya ta kamar haka malam.
Mm.
Mutum idan ya yi tafiya
Na'am.
sai ƙasar ya kama shi.
Mm.
To lokacin sallan ya riƙe shi yana mota, to idan ya dawo ma'ana gari,
Mm.
to ƙasar zai yi ko kuma zai cika sallah kamar yadda ake cika raka'a huɗu?
Na'am.
Tambaya ta ɗaya. Tambaya ta biyu kuma malam, kamar ajiya da mutum yake yi, masu yin ajiya.
Mm.
Mutum ya siya amfanin gona saboda yana da kuɗi ya ajiye, lokacin da amfanin yake daraja, misali kamar yanzu da yake tsada.
Mm.
Sai ya fidda amfanin yadda ya siye shi misali a 20,000 ko 30,000.
Mm.
Sai ya yi imani a zuciyarsa don ya yi taimako wa al'umma a irin wannan hali da ake ciki.
Mm.
Sai yake to duk mutum 10 zai sayar musu da buhu, duk mutum 10 zai sayar musu da buhu domin su ya tabbatar da su dai masu buƙata ne don su ci.
Akan nawa kenan?
Misali na saya 40,000, sai na ce 40,000 ɗin zan sayar musu saboda halin da ake ciki.
Na'am. Mm.
Shin hakan idan mutum ya yi laifi ko kuma ya yi daidai? Shi ne tambayar ta malam.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Tambayar ta farko shi ne mutumin da ƙasar ta same shi, kamar da ya ambata ko?
Mm. Mm. Hanya.
To matafiyi dai kawai shi yake kasaru, in yayi tafiya kawai ya kasaru zai yi. To shi kenan sai lokacin kasarun yayi bai yi ba.
Mm.
Yanzu ya zo ya dawo gida zai rama?
Na'am.
Na'am. Abinda fuqaha'u suka ce zai rama ta akan kasaru ne.
Ko da gida.
Sai da ya dawo gida. Inda ai lokacin kan na kasaru ne. Lokacin ya rutsa shi a can bai samu yayi ba. Yanzu ramuwa zai rama ta akan kasaru.
Mm. Mm.
Haka kuma idan da ya tafi da wata cikakkiyar sallah wanda bai yi ba, a can din kuma yana kasaru, in zai rama ta cika ta zai. Wannan shine magana.
Na'am.
Sai tambayar sa ta biyu, a wajen malamai gaskiya wannan dabarar duk ba za ta fitar da mutane ba. Malamai suna kallon cewa ai da shi da shi da irinsa ne suka sa tsada.
Saboda haka dan ya zo yanzu yana jin tausayin mutane ma ba daidai ba ne. Duk su suka jefa mutane cikin tsada saboda su suka sayi abincin suka ɓoye tsadar ta faru. Shi yasa idan ka dubi al-halal wal haram ya kawo irin waɗannan mutane yake duk ba za su fita ba domin suna ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka tsadar ta faru. Su suka sayi amfanin suka mayar da kowa ya zama mai tsada.
Wato sayewan shi ne laifin.
To ai dama ka ajiye ne dan al'umma su wahala. Kuma yanzu me yasa wai zai kayyade mutum 10 zai sayi musu da buhu a kan? Ai babu dalili a kai. Gaskiyar magana mutum ya kiyayi ajiye abinci da tsada. Wallahi tallahi hadisai 15 manzon Allah ya ce. Ni ina jin tsoron al'amari. Shi yasa ba zan taɓa baka wata dama ba dan tausayin ka da nake ji wai ka ajiye wani abu. Wallahi ina tausayin ka. Hadisai 15 manzon Allah ya faɗa. Ɗaya daga cikin su shine ya ce wanda ya shigar da al'umma ta shiga tsada saboda shi yayi wani abu ta shiga tsada, to Allah zai ajiye shi a jahannama a wurin da ba a ajiye kowa sai irin
Mm.
masu wannan halin su ake kaiwa wannan gurin.
Mm.
To saboda haka wai cewa yanzu bari mun saye, haka wanda zai saya bayan yayi tsada in ana sayarwa 40,000 sai ya zo ya ce to shi na saya yanzu 30,000 ne, sai a ga kamar mai tausayi ne. Shi ma yana cikin wannan matsala. Malam, duk fa yadda za a yi, akwai duk fa yadda za a yi maganar ka taimaka al'umma ta shiga wahala kar ka yadda da wani ta kowane irin hali, kar ka yadda.
Mm.
Shi yasa aka ce kada ko ka saya misali, ai ka ga wani hadisin ya zo ya kayyade kwana 40, duk inda aka kwana 40 ka fitar da shi ka sayar, kar ka yadda ya wuce kwana 40, saboda watakila mai tawili zai maka tawili ya ce maka to ai hadisin ya ce kada ya wuce kwana 40, amma akwai almuhtakir kawai mai ajiyar kaya sai yayi tsada ya sayar, ba zai fita ba.
Na'am. Mm. Mm.
Kawai babban abin da zaka shi ne ka ji tsoron Allah ka nema ma al'umma sauƙi. Wai ka fake da cewa yanzu hali, tunda yanzu ana cikin wannan hali, bari za ka sayar wa mutane 10 buhu ɗaya ko wani abu mai, ko mutum biyu buhu ɗaya ko wani abu mai kama da haka, kana ganin kayi sauƙi. Su kuma malamai abin da suke kallo shine da kai da irinka da iranku, ku kuka sa kayan nan yayi tsada, da kun bar shi a kasuwar ba zai yi tsada ba. Me yasa kuka saye kuka ɓoye?
Mm.
Da lokacin da yayi tsada kun yi farin ciki, annabi yake da wannan za a tsine mu. Da kuma lokacin da ya faɗo, da suka saya 20,000 sai ya dawo 15,000, za su yi baƙin ciki ko ba za su yi ba? Idan suka yi baƙin ciki wannan shi ne dalilin tsinuwa. Saboda ya yi baƙin ciki al'umma ta samu sauƙi, can kuma ya yi farin ciki al'umma ta samu tsanani, dukkan su biyu ba inda za ka fita. Saboda gaskiyar magana, ni shawarar da nake ba wa mutane, in dai za su yarda su daina sayan kaya suna ajiyewa wai da niyyar in yayi tsada zo su sayar ko za su yi mutane rage, wannan duk ba zai fita ba. Kuma na rantse da Allah gaban mu mutuwa ne, alkiyama ce za mu ci. Wallahi alkiyama ce za mu ci. Saboda haka mutum ya ji tsoron. Kuma ma wannan matsalar malam, duk yadda za a yi idan aka yi aka gama, baka zuwa kuɗi da lahira, a lahira da kuɗi. Ba inda za ka yi, kawai ka tara ma kanka musifa ka je lahira a saka ka cikin kabari abun ne kawai shikenan. Kai kana can cikin musifa, masu jin daɗi da kuɗin suna nan. Ka kiyaye ma kanka wallahi.
Mm.
Ka kiyaye ma kanka. Wallahi ka kiyaye ma kanka kawai ya fi maka sauƙi. Saboda duk abin da ya zo hadda la'ana da tsinuwa, ka ji tsoron yin wannan aikin. Kuma wallahi ka daina biye ma wai fatawar wasu da za su baka wata dama. Ba wanda ya isa ya halatta haramun in Allah ya haramta ta. Ba malamin da ya isa ya wannan. Ba malamin da ya isa ya wannan. Saboda haka mai halattawa Allah ne, mai haramtawa shine Allah. Kuma annabi ya ce kuna zuwa da fatawoyinku, bayanan da kuke ban gane ba, in har na halatta bai halattu ba a gurin Allah to ka sani bai halattu ba.
Mm.
Idan daga bakin manzon Allah zai faɗa ya ce dan zaƙin bakinka ko dan iya maganarka na ji tambayoyinka ne baka bayani, amma ba abun haka yake ba, ba zai halatta ba a gurinka, to ina ga wani malami da zai zo ya biya, ba zai iya ba.
Ya riga ya riga ya riga kafi an gama.
Saboda haka kawai mutum ya kiyayi tana ya kiyayi wai sayan abin da zai amfani. Kwanan nan muka karatu ina jin a cikin Riyadu Salihin a nan Medical Center.
Na'am.
Wallahi suka ce ko gawayi Ko gawayi ka siya ka ɓoye don al'umma ta sha wahala ba wai abinci ba, wallahi kana ci. Don abin da yasa aka sa la'anar shine kawai don kar ka jefa al'umma cikin wahala. To kuma idan ka ɓoye gawayi ka sa al'umma cikin wahala, ko ka ɓoye siminti ka sa al'umma cikin wahala, ko ka ɓoye man fetur ka sa al'umma cikin wahala, ko ka ɓoye wani abu ka sa al'umma cikin wahala, to ka shiga wannan la'ana ɗin. Mutane su ji tsoron wannan al'amarin.
Mm.
Yawa, iya gaskiya za mu gaya maka kawai ba wani abu ba ne illa iyaka in an je lahira dai an fara.
Mm.
Yawa, amma ni ina tausayin wanda zai zo ya irin waɗannan ayyuka, wallahi tausayinsa nake ji saboda zai gamu da Allah, kuma ban san bayanin da zai yi ba Allah ba. Dan haka tun da wuri mutum ya yi ma kansa abin da zai kuɓutar da kansa a gurin Allah, wannan lahirar da gaske ne ba wasa a ciki.
Mm.
Mutuwar nan da gaske ne, zaman kabarin nan da gaske ne, tambayoyin nan da gaske ne, shiga wutar nan da gaske ne, shiga aljannan ma da gaske ne, ba wanda Allah zai fasa a ciki.
Mm. Na'am.
Saboda haka mutane su kiyaye.
Na'am. To Allah saka da amin ya Allah, Allah saka da alkhairi.
Allah ba da sa'a.
Assalamu alaikum.
Abubakar ya barkan ku da warhaka.
Barka dai.
E to kai dai kana tare da Manu Gwamna Shani Borno State.
Na'am.
Ga tambaya na zuwa ga Sheikh.
To Sheikh yana jin ka.
Ni akwai wasu ladane wanda suke kamar liman in yi kabbara su ba za su kwantar da hankalinsu su daura niyya ba. Daga liman ya ce Allahu Akbar sai daga ladan shi ma ya ce Allahu Akbar. To ba za ka samu ɗan lokaci kaɗan su su ɗaura niyyansu.
Mm.
Ni wannan abu yana bani mamaki.
Mm.
Ga tambaya na biyu kuma.
Mhm.
To Allah malam, kamar mutum abu ya same shi haka ya faɗi. Kafa baya amfani, hannu baya amfani.
Mm.
Ni ya ɗauki lokaci haka kamar sati 2 ko sati 3 haka sai ya zai rama sallansa.
Na'am.
Madalla ta lafiya.
To malam.
To da farko dai kowane masallaci yana ba mu kabbararsa ne da niyya.
Mm.
Don haka yi musu kyakkyawan da so cewa sun kulla niyya ne suka kabbarar haram. Wannan shine abin da ya kamata a yi musu kyakkyawan zato a kai.
Na'am.
Duk wanda kaga yayi kabbarar harama, to ana da tsammanin wannan kabbarar harama ta tafi ne tare da niyyarsa.
Mm.
Wannan shine abin da ake da kyakkyawan zato a kansa.
Mm.
Domin ai niyyar wata aba ce a cikin rai.
Mm.
Saboda haka kaga ba za ka iya hukunta mutum cewa an bai yi ta ba.
Mm.
To a yi kyakkyawan zato akan wannan, idan akwai wani abu ne na kuskure sai a ja hankali ta hanyar faɗakarwa kuma da nusantarwa.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan yana cewa kamar ana bin mutum sallah sai kuma hannunsa
Mm. Rashin lafiya ya kama hannu da ƙafa ya shanye ko ya faɗi.
ya shanye
Ya gamu da larura. Mhm.
ko ya faɗi. Shi ai abin da ya fi ƙarfinka, wai wata magana ne da fuqaha'u suke cewa abin da ya zamanto wato wani abin da zai faɗi baya iya tura abin da bai faɗuwa.
Na'am.
Kaga mutum yana iya rasa hannu, amma tun da yana da rai sallah ba ta faɗuwa.
Mm. Mm.
Saboda ka faɗuwar hannu ba zai hana rama sallah ba.
Mm.
Abin da duk ka san ba zai iya shi dan ya faɗi ba zai iya kada abin da baya faɗuwa ba.
Mm.
To dole ya zamanto cewa yana nan.
Na'am.
Saboda haka yadda ya samu kansa ba cewa za a yi sai ya nemo wani hannun ba yanzu zai zama ya rama sallah.
Mm.
A'a, akan yadda ya samu kansa haka zai rama sallah.
Na'am.
Zai iya yiwuwa sallah ake bin mutum kafin ya tashi ko ya zo tashi zai yi ta sai ya faɗi ya paralyze.
Mm.
To da ya paralyze kaga wataƙila ƙafa ko da hannu duk sun tafi, ba za su iya aiki ba.
Mm. Mm.
To amma faɗuwar hannunsa da ƙafa baya faɗar da sallah kuma akan.
Na'am.
Saboda haka zai rama sallar akan yadda ya samu kansa ko a kwance ne sai ya rama wannan sallar.
Mm.
Ba a matsa masa a ce sai ya taka da kafar ba.
Mm.
A'a, zai iya yin ta ko a zaune ko a kwance saboda wannan larura ce da take.
Mm.
To wannan shine.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace magana daga ina?
Mala baka da maka da malamai na kuma don alheri.
Muna godiya.
Da magana Adamu mai kawo kaji kari kari.
Mhm.
Tambaya na akan zakka.
Mhm.
Mutane guda biyu suka dokan gona da tun daga suka har zuwa girbi.
Mhm.
Sai suka samu buhu 7.
Mhm.
To in a ribawa ne ba su kai nisabi ba.
Ko ya zakkansa? Tambaya na kenan.
Mhm.
Na biyu kuma ya halatta mutum ya gina masallaci ya sa sunansa a sama?
Na'am.
Shi tambaya na kenan.
Na'am.
Lafiya.
Madalla.
Na farko ita zakka tana wajaba ne akan dukkan mutumin da ya mallaki nisabi.
Mm.
Wanda bai mallaki nisabi ba, ba zai fitar da zakka ba.
Mm.
Misali ko a dabbobi, wannan ya mallaki 10, wannan ya mallaki 5, wannan ya mallaki abin nan suka kai 40 da wani abu na awaki ko tumaki.
Mm.
Idan an haɗa su ne suke kaiwa 40 ɗin da wani abu. Amma in kowa ya ja nasa ba zai kai ba. Wani ya samu 10, wani yana da 20 ko wani yana da 5. Wannan duk babu zakka a kai. Idan kun haɗa kuɗi kun yi noma a gona,
Mm.
to baka mallaki hisabin abin nisabin ba. Idan da an raba bai kai nisabi ba abin da ka samu, ba magana ka fitar da zakka. Saboda ana cewa sai ka mallaki nisabi, kuma nisabi kamili cikakke sannan ake fitar da nisabi.
Mm.
Saboda haka wannan kowa ya samu abin da ya samu ne, sai dai kawai ya je ya yi ihsanin da zai yi ma waɗanda zai yi ma ihsani na kyauta ko na sadaka ta nafila, amma ba ta wajibi ba.
Na'am. Na'am.
To sai kuma batun masallaci, mutum ya masallaci ya rubuta sunansa.
Mm.
To mafi kyawun abin da ake so shi da masallaci na Allah ne, shi ne yake wa annal masajida lillah.
Mm.
Masallatai dukkan su na Allah ne, ko kai ka gina shi yanzu ba naka ba ne, babu dalili.
Mm.
Sai dai idan za a yi inkiya da masallacin, to kaga wannan ba laifi ba ne idan an yi wannan jinginar, amma ba ga wanda ya gina shi ba.
Na'am.
Yanzu misali akwai masjidin taqwa ko?
Mm.
Kaga wannan ai idafa ce, amma an san akwai wanda ya gina shi, amma ba sunansa aka saka ba. To wannan daidai ne, ba shi da laifi. Misali akwai masallacin FMC ko?
Mm. Mm.
Ai kaga ba sunan wani ake kira ba, an jingina shi ne da wani guri.
Mm. Mm.
Misali akwai masallacin abin nan Miyatti, kaga wannan duka masallatai ne ana kiransu, amma ba a rubuce ba.
Mm. Mm.
Ba haka suke wai kawai sunan wani ne aka zo aka saka ba.
Mm.
An gane? To amma akwai masallatai kuma wadda ake ba su suna na manya-manyan bayin Allah da suka wuce a nan gaba.
Mm.
Misali a ce maka Masjidul Umar ibn al-Khattabi.
Mm.
Ko? To ko a Makka idan ka je zaka ga irin waɗannan abubuwa din. Ka gane?
Mm.
Ana cewa Masjidun Nabawi.
Mm.
Ko? Duka ana samun irin waɗannan.
Mm.
To amma wai yanzu ni na gina masallaci kawai sai in rubuta masallacin malam da koro a rubuce. Wannan akwai wata matsala ko wani abu da yake nema ya shigo ciki. Masallaci ba naka ba ne.
Mm.
Amma idan waɗanda suke sallah su suka kira masallacin da wannan sunan. Misali yanzu ka gina ka ba su, sai wani kawai ya zo ya rinka cewa masallacin wane, saboda kai ka gina, amma ba sunan ka bolo bolo a rubuce ba, a wannan na Allah ne, ba za a sa sunan ka ba.
Mm.
Wannan shine abin da ya kamata a gane, kuma wanda ya rubuta din ya kamata a ja hankalinsa ne, ba wai zuwa za a yi ta tambayar mu wannan ba.
Mm.
Ya kamata ka masallaci, duk wanda ya gina masallaci, inda za a ce masa ka cire sunanka ka bar ma Allah, ba zai ce ba zai cire ba.
Mm. Mm.
An gane?
Gaskiya.
So wani abun kawai mutane suna shigo da shi ne saboda kila ba za su je su yi magana a inda ya kamata ba, za su yi magana a inda bai kamata ba. Kaga wanda zai rubuta din shi ya kamata a yi magana, ba mu da muke nan ba.
Mm.
Yawa, masallaci kuma masallaci ne, kuma ni a yaƙini na duk wanda ya gina masallaci to na Allah ne.
Mm. Mm.
Kuma za ka iya samun watakila shi ne ginin ma wanda ya gina watakila ba shi ba ne, wasu ‘yan karambani ne za su zo su rubuta in ba sa ba. Ka san akwai irin wannan. Sai ka gina ka bayar dan Allah, wani kuma sai ya zo ya rubuta sunanka saboda yana son ya wani tallan ka. To wannan wani abu ne daban, ba zai shafi aikin wanda ya gina masallaci ba in dai ba shi yasa ake ba.
Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wace magana ka yi a hanzarce? Ka ɗaga murya. Na'am.
Na muku fatan alkhairi.
Mun gode, daga ina ne?
Ina magana da ruwa daga ƙasa.
Mhm.
Na zo tura saƙon gaisuwa ne.
Assalamu alaikum.
Ai nan ba mutane su gane ba filin gaisuwa ba ne, filin tambaya ne.
Hello.
Assalamu alaikum. To ina jira kuma ya riƙe kiran nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Abubakar, ya barka da warhaka.
Barka dai, wace magana daga ina?
To kai daidai kuna tare da Tela Babur Walin Program ɗan da man kayan maga, ina kiran ku daga nan garin Kumo.
Na'am.
Yawa, ina yi wa malam fata alkhairi, Allah taimake shi, Allah ƙara masa basira.
Amin.
Muna godiya, amin.
Bisa ƙoƙarin da yake nan, gaskiya yana wayar da mutane kai sosai. Sai dai mu ce Allah saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah sa abin da muka ji Allah sa mu amfani da shi.
Muna godiya.
Amin.
Amin malam, dukkan mu gaba ɗaya.
Sannan ina da ɗan tambaya ta ɗaya zuwa biyu hakan nan.
To mu je a gurguje, ba lokaci.
Yawa, to game da kamar zuwa irin taziya hakan nan.
Mm.
In na ce na bare ba nan je taziya ba, sai irin bayan an gama zama in je yi taziya.
Mm.
Eh, akwai laifi? Don akwai wani sa'in ka je taziya, wani wanda za a je ka je kana gaisarwa ma hankalin su ba kanka suke ba.
Mhm.
To mutane sun yawa ana ta surutu, za ka iya bari daga bayan gama zama uku ka je ka gaishe su, in ka yakan ba laifi ko dai akwai laifi?
Na'am.
Sannan na biyu kuma akwai irin yadda ake raba, za a ba da abu a raba.
Mm.
In an ba ku za a raba muku, akwai kwanan nan an ba da wani abu a raba mutane, to an sa sunakin mutane.
Mm.
Idan aka sa sunakin mutane, daga baya sai suka ce to ku ba sai kun biya, wayar rage sunakin.
Mm.
To aka rage sunakin da suka je suka karɓa, sai suka kira wani su daban, wasu yara daban, sai aka bayar, sai su an samu su da wancan sunakin da aka bayar din.
Mm. Mm.
Sunan ga wanda ga sunan suna, amma sai an hana shi zuwa, sai aka ba wa.
Ba mu da lokaci, Tela Baboro, ba mu da lokaci, za ka cinye lokacin tambayan ba za a samu damar amsawa ba.
Sunan sai ga mai suna an hana shi zuwa, sai aka kira wani su daban, aka biya su, sai suka ansa wannan sunan da sai aka je aka dan biya su suka tafi. Su kuma an hana su ka ansa, amma da sunan su aka yi.
Wuce mutum. Sai na farko dai abin da yake tambaya, haƙƙi ne na mutum musulmi, in ji manzon Allah, idan ya mutu, wato in ya maka sallama ka amsa, idan baya da lafiya ka gaishe, idan ya rasu kai masa sallah kuma raka. Wannan shine haƙƙin da manzon Allah ya faɗa. Ta'aziyar kwana uku ko wani abu, wannan malamai ma suna da saɓani a kanta. Wasu ma tukunna ba su ma yarda da wannan zaman ba.
Mm.
Saboda yanzu in ka dubi mai Minhajul Muslim ya ce ba inda sahabbai, shi a littafin sa ake faɗa da ya zo babu ta'aziyya, ya ce babu inda sahabbai suka shimfiɗa taburma suka zauna a ƙofar gidajensu har kwana uku, ya ce babu shi.
Mm.
Shi a wajensa ma yana inkarin wannan abun ne gaba ɗaya.
Mm.
Sannan ta'aziyar kuma kiyasi ake ta mata akan kwana uku, amma babu wani nasi da ya kayyade ta akan cewa kwana uku, sai dai ma kawai abin da aka fi so bayan kwana uku kar ka je ka ɗagawa wanda aka yi masa mutuwa ta wani tunani daban.
Na'am.
Duk abin da za ka yi ka yi shi kafin kwana uku.
Na'am.
In har sai an zauna to ka je ka yi wannan. Sannan ba wanda ya kallafa maka dole sai ka je. Abin da aka kallafa maka shine ka je ka yi masa sallah, ka raka shi kabari, idan an saka shi a rami ka yi masa addu'a.
Mm.
Ka gama sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka.
Na'am.
Amma maganar cewa wai sai ka zo kana miƙa hannu ma wani bai kula da kai ba saboda surutu. Ai abin da ake a wajen ta'aziyar yanzu ba abu ne wanda ya dace aiki ba. Saboda tana da ladubba ita kanta ta'aziyar. Wannan abubuwan da suke ta faruwa ba su ba ne abin da ake son aiki.
Na'am.
Kamata ya mutuwa ta zama jimami, ta zama wa'azi, ta ratsa kowa, ta girgiza kowa. Amma za ka ga ana dariya, ana tafawa, ana yin wasu abubuwa duk ba su ba ne.
Dariya kawai.
Ai mutuwa ta wuce wannan wasa.
Na'am.
Saboda haka ba haka ya kamata ba. Don haka idan baka je ba kawai inda kake duk kai wa mamacin nan addu'a, Allah zai baka lada akan wannan.
Na'am.
Yawwa. Amma lokacin da za a yi masa sallah ya kamata a ce ka zo an yi sallah da kai, in kana da lokaci baka da wani uzuri ka raka, wannan yana daga cikin haƙƙinsa. In an saka shi a rabi kai masa addu'a, kai wa waɗanda aka yi mutuwar jajen a wannan gurin, shikenan a watse an gama komai. Sahabbai daga makabarta kasuwa suke tafiya, ba sa zuwa. Ka je ka duba wannan Minhajul Muslim, ba sa ma dawowa su zo su zauna. Saboda haka zaman ma shi bai ma da tushe ballantana wani abu idan ka bi maganar shi ne Minhajul Muslim.
Mm. Na'am.
Sannan kuma dangane da waɗanda aka ce yake cewa an ba su abin rabiya, amana ce wanda aka ba shi ya raba, ya raba da aka ce ya raba. Idan bai raba ba ya ci amana. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka in an baka abu an ce ka raba wa mutane ga sunayensu, ka cire wasu sunayen wasu ka saka wasu, wannan zalunci ne kuma zaka amsa a gaban Allah. Don haka baka bayar, kai ba manzo ne wanda za a aika da amana ba.
Na'am.
Ka ci amanar saƙon da aka baka ne.
Na'am.
Saboda haka wannan cin amana ce.
Na'am.
Kuma wataƙila mutane su ɗauka ba komai, irin waɗannan abubuwan kuma duk su ne matsalolin da suke damun mutanen.
Gaskiya. Na muna da tambaya guda ɗaya a ƙasa a ɗan sauran mintunan, tace mace ce tace miji ne ya fitar da kayan matar shi daga gida ya rufe gidan.
Ta kwashe kayanta ta dawo gida, bayan kwanaki sai ya ce mata ta fara idda. Daga baya kuma ya ce shi bai faɗa ba. To amma to sai ta ce kuma ya yi saki ɗaya. Sati 2 da ya wuce kuma ya ƙara saki ɗaya. Idan aka haɗa da na farko uku kenan. Sai to yanzu ya mai da ita. Shine suke tambaya malam ya musu ƙarin bayani.
Wannan harkar Malam Abubakar ba harka ce da za a yi ta a rediyo. Da suna nan duk za mu tara su da su har da waliyansu. Ina waliyai suke duk ake wannan aiki. Malam, a mutane su daina kawo mana shiriritar da suka je suka kwaba. Ya ɗauko waliyinsa, ta ɗauko nata waliyin, mu zauna ta yi bayanin abin da aka yi, sannan a yi hukunci. Sai ko an masa tambaya, amma wannan ba abu ne wanda za mu zo mu amsa shi a rediyo kawai mu je mu haɗa rikici.
Babu tabbas ma ya faɗa bai faɗa ba.
Yawa babu tabbas. Yanzu wataƙila in an ɗauko mijin za ka ji ba haka ba ne, wataƙila ita tana buƙatar a rabu, shi kuma ga abin da yake da buƙatar. Amma ina ba su shawara, ba zan ba da amsa ba. Waliyi da wakilin miji da ita da shi mijin, waɗannan sai sun gurfana, alƙali ya musu hukunci na shari'ar Allah, kuma dole sai an yi tambayoyi akan wannan. Amma wannan ba za mu iya ba da amsa ba yanzu don akwai rikici a ciki.
Gaskiya ne.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske a karmakallahu da lokacinka a cikin shirin, mun gode.
Ni ma na gode malam.
Masu sauraro, nan za mu dakata cikin shirin baki ɗayansa wannan makon a madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku, musamman murya Atiku da Sadan da ku Abubakar ya sunana nake fatan za mu sa da ku sabon shirin na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.